Goge kai har sai da daddare. Samu. Na goge kwai. Ah, Indo?
Ina kwana.
Ina kwana, Indo? Ina gajiya? Ya zafi?
Alhamdulillah.
Indo, shiga ɗakin nan ki taso min shi. Lafiya bai tashi ba har yanzu? Bacci tun jiya?
To.
Wannan masifa da mai teka ba. Buga ƙofa ki ce in zo in ji shi ni uwarsa.
Lafiya ake buga min ƙofa da sassafe? Ke kin isa? Kin isa na buga miki ƙofa? Ai baki isa ba. In nace ce na buga miki.
Ina yake? Ni na ce a buga ƙofa a taso shi. Gari ya waye har yau bai fito ba. Ni na sa ta.
Yana ciki.
To ya fito. Da Allah shiga ki kira min shi. Sake bugawa, sake bugawa. Ko in taso ni ki buga. Buga sosai ki tura ƙofa.
Ya aka yi ta?
Indo ce ta buga min ƙofa da sanyin safiyan nan. Na leƙa an gaji me dalilin buga mata buga min ƙofa take da safen nan. Wai ina ce ta sa ta buga min ƙofa.
Ni Indo ina me yasa me yake samun Indo ne a duniya dan ya Rasulullahi?
Kai zan tambaya, ina zan sani.
A ce baki da hankali dan baki da ilimi. Kin san a gidansu kakaf ba wani mai ilimi. Ba ilimin addini ba na boko. Haka suke fi temporary a gidansu. A tuni ina gaya miki ke nake ƙauna a duniyar nan. A tuni ba dan kaddara ba. Ina gaya miki. A tuni ba dan kaddara ba zan auro Indo ba. Ina tabbatar miki. To darajar uwa da uba shi sa nake saurara Indo. Amma ba dan haka ba. Da yanzu Indo ta wuce Nasarawa.
Gaskiya ne. Yanzu dai ka tashi ka je ina kiran ka.
Yanzu tana yana?
Tana waje.
Idan hanyar da zan ba na faranta miki zuciya shi ne abin da nake so. Ba na son wannan shirgin da zai gabata.
Yanzu shi kenan mai gida na zama bora a cikin gidan nan? Ba za a banni in sake da mijina ba? Haka za mu tafi, haka rayuwa ta kasance a haka?
Atini, bari in gaya miki. Kar ki ɗauka akwai wani mahaluki da zai shigo gidan nan ya ce wai zai mai da ke bora. Ni fa ke nake ƙauna. Duk duniya ba na buƙatar kowa an gani a ido in ba ke ba. Idan me? Kin ga ba ta wanka, ba ta wanki, ba sallah, ba salati. Yanzu ka tsiye in lokaci tun nama gabas ba ta sani ba.
Wannan asara kenan.
Wayo Allah!
Amma kake zaune da ita mai gida a cikin gidan nan?
To.
Ka ce kana zaune da kafira ba mu sani ba.
Ta faɗi wanka.
To da sake.
A'a.
Ko haka na kuke ga baki ɗayan ku?
A'a, a'a. Uwa da uba ba dan darajar uwa da uba ba. Da yanzu in dole amma ina nan na shirya mata.
Amma suna iyaye ai sun san musulunci.
Eh gaskiya ne wallahi. A ai kin san yanzu su iyaye yanzu ina cewa zan sake ta ko zan mutu wani abu. Baba ta yanzu sai ta manta ya ɓaci. Kin ji abin da yasa amma ina nan na shirya wa Indo bala'i.
Ka zaɓi ka saɓa wa Allah. Ka faranta wa inna. Kana zaman aure da kafira a gida baka san me zaka baka isa matakin zaka iya ɗauka ba akan ta ko?
Zaki ji a tuni. Abin da yake faruwa ina nan na shirya wa Indo na yi wani shiri.
Haka kake faɗi kullum. Ba za ka iya aikata komai ba akan ta. An baka kasha.
A wannan shirya so nake yi nan da ɗan wani lokaci. Na riƙa wa Indo saki.
Na ji, tashi ka je.
Sai kama gabanki.
Na ji.
Da ta nake nan. A ta ne a duniya in ba kallon idon ki ne ba. Ba na jin daɗi sai in ji gaba ɗaya. In na shiga ɗakin Indo sai in ji kai ina juyawa wukit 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 amma ina zuwa nan sai in dinga jin wani daɗi. Ga ƙanshi. Ina kika samu turare ne mai ƙanshi ya Rasulullahi? Kullum ƙanshi kike.
Kwantar da hankalinka zan faɗa maka abin sirri ne.
Ita kuwa gaya miki zan gaya bari zan gaya miki wani wari da take yi.
Ai ba sai ka faɗi ba. Ina jiyo sauti in ta saki. Ina sa haƙuri kake.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya.
Bodara.
Ina kwana.
Da ban kwana ba za ka gani? Tun safe baka fito ka gaishe ni ba? Kana ɗaki ana juya ka kamar waina?
Juyawa kamar waina ina?
Eh.
Yanzu saboda Allah ina a ce kamar a ce ta juya ni kamar waina. Haba, Allah ya sauke ita ɗin banza ita ɗin wofi. Haba. Ke ni fa inna kin san Allah ba dan lokacin da baba yake da rai aka yi maganar auren Atine. Da a ce ya mutu ba zan auro wannan ba. Da in auro wannan ko mun auro ita ce kuka. To amma ni aure wanda kuka yi mun da Indo, alhamdulillah alai kun ya zabi kuma ki tambaye take.
Indo! Indo!
Ani inna.
Wai maganar da yake faɗa gaskiya ne?
Magana.
In ce ko dai ba matsala.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Haka nake so.
Ai inna wannan auren wannan da kuka yi mun sha'anin manya, ai kun ya zaɓe. Wallahi kun ya zaɓe. Kin san Allah inna inda kin tsaka dare fa in ta gare na ɓaci ki ta mun waƙa. Yanzu zan maka tsallan yar gada, yanzu zan maka tsallan yar gada. Bir ta taɓe da kyanwa daga rafi, kyanwa daga rafi, ta taɓe da kyanwa daga rafi.
Da Allah ka rufan baki, ni ba wannan magana na ke son ka gaya mun ba. Magana zaman lafiya da kai da Indo. Allah yi mata albarka.
Inda za a ce Allah zai sa ki dinga leƙowa da daddare, da kin ga inda take mun abin alheri.
Yawwa, Allah yi mata albarka, to haka nake son ji.
Yawwa, ba fa duka za ka kwashe gashin nan ba ba.
A'a, kar ka damu ba Allah, in dai aski ne mu gidansa ka zo.
Aski irin na 'yan birnin nan.
A'a, kar ka damu. Haba ba Allah. In aski ne mu ai ka haɗu da shi insha Allah.
Ya ga kilifa na kuma kana ƙoƙarin ɗauko aska.
Ka buga zagi Zabira ba Allah. Zabira ita ce asalin
mu. Mu 'yan zamani kilifa muka sani.
Allah sai ka zagi Zabira.
zamani sai ka ɗauki kilifa kai Ba za mu yi haka da kai ba.
Da kilifa kisa maka?
Eh, da kilifa.
An gama.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba abokina baka da zuwa.
Na mun lafiya. To ya aiki?
Alhamdulillah.
Ka gana a tuni da Indo barkanka a sare.
Wallahi ka je gidanka ce ya faɗi.
Hadari sa gabanka inda yake so.
Dole kan wannan ki.
Rukan mata bi sai ku.
A'a. Haba abokina. Har ka ji komai.
Allah mutumina.
Allah wallahi.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba. In ka mutum ya ce su wai zaman lafiya yake da iyalinsa.
Eh.
To ka ce masa ta tafi ka kake. Allah kuwa.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba. Su mata sai ka san yadda za ka zauna da su. In ku kaki to za su gasa ka.
Ka fi ƙarfin gidanka.
Na ashana ba. Mata ciyawa ba ta kada su sai ya yaɗi. Daɗi baya kore su, wuya kuma ba ta fita su ga ma gaskiya. Ya haƙuri ba na gabza ma kilifa ku. Ya ga ce kilifa. Ga aska da ake ubanka aski ita ka ce wa kilifa. A tun ba ta taɓa ganin jaraba irin
Munafikin mata.
Indo ba.
Me ya faru?
Zuciya ta har kariya ɗauke. Na nuna mata ba na na nuna mata wasan da nake wa. Amma Indo don jaraba duniya ta dace mu.
Munafikin mata.
Rabon fa Indo ta sanni a duniya.
Munafikin mata.
Sai shigar da yawa.
Allah ma.
Allah na ga miki.
Munafikin mata.
Me saura?
Munafikin mata. Munafikin mata.
Allah tsaraba aka yi mana ne?
Wallahi tsaraba aka yi mana.
Munafikin mata.
Tsire ne wannan.
To malam.
Wannan kukurci ne.
Malam ga dai tsiran nan ga gurji.
Au haba.
Mai gida.
Au to. To wannan namu ne zamu ci. Wannan kuwa Indo zan kaiwa.
Guji za ka kai mata malam.
Gashi kuma ya sha kuli kuli.
Munafikin mata a gidansa baya iske zaman lafiya.
Sai a je a yi kwaɗo.
Ke bari ga miki Indo fa akan gurji. Sunanta da za a yi sunanta a gidansu Da gurji aka mata hakika.
Fatan gurji aka yi.
Ita shi aka duk duniya akan yanka rago ko tinkiya ko? To ita gidansu babanta yace su in maka haihu a gidansu gurji ake yankawa. Eh.
Gadon gidansu ne?
Gadon gidansu gurji.
Iko.
Ha? Ta. Allah ga muke buɗe buɗe mu kar ta ma ji ƙanshin mu je mu shiga uku. Maye ci iji kashi. A aba.
Bismillah.
Munafikin mata bosho.
Eh sai in zuwa lahira.